Na ga ta kaina. Babi na 27. Bismillahir Rahmanir Rahim. Har ƙofar ɗakina na ji Umma ta zo, suna ta ƙoƙarin tura ƙofar. Dan ta ƙarfi suke so su shigo, kuma yanda suke ji yanzu wallahi sai sun raba ni da raina. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Sosai na rinƙa kiran sunan Allah ina neman ya kawo min ɗauki. Umma kuwa cewa take wallahi a yau za ta nuna mana ba mu da wayo, har ni da Nasir mun isa mu raina mata hankali. Wallahi a yau ko Nasir ya sake ni ko ya zaɓa ko ita ko ni. Sosai na ga alamar ranta ya ɓaci. Take ƙirjina yayi ta bugawa, wani irin bala'in tsoro na rufe ni. A haka suka yi ta zagina suna tsine min, suna ta ƙoƙarin shigowa ɗakina. Ban san tsawon lokacin da na ɗauka ɗaki ba, gabana ne ya tsinke a lokacin da na ji sallamar su Zahira da maganar da ya fito daga bakin Safiya. Ai zaki buɗe ki fito idan kika ji ana dukan yaranki ko? Kafin ka ce me, sai ji na yi ana dukan Zahira da Nadiya har da ƙaramar Minal. Ihun su kawai nake ji ana ɗirmar su. Cikin tashin hankali na buɗe ƙofa. Umma Zahira kawai take ɗagawa tana nuna wa Allah tana maka ta da ƙasa. Dan a ƴaƴana ta fi tsanarta sabida kawai tana kama da ni. Safiya kuwa haɗa Nadiya da Minal tayi tana ta duka. Tana ganin na fito ta cika su tayo kaina. Ni kuwa ban san wani irin zuciya ne ya zo min ba. Tana a haukace na ɗaga ta na nuna wa Allah na maka ta da ƙasa. Nayi kan Umma da take ta buga Zahira da ƙasa. Wani irin wawuro na yi wa Umma, na kai hannunta bakina na kafa mata haƙorina ina ihu. Sai a lokacin ta cika Zahira. Tana wallahi yau sai na kashe ki. Haka wuyanki ya isa yanka? Wani irin shaƙa ta kawo min da hannu biyu. Safiya ta hau kai min ƙafa ko ta ina, suna yi suna zagi na. Umma kuwa da iya ƙarfinta ta shaƙe min wuya. Bata da burin da ya wuce ta raba ni da numfashina. Safiya kuwa hamɓara ta kawai take yi da ƙafa. Yarana suna ihu. Ni kuwa ihun ma kasawa na yi saboda shaƙar da ta min. Ba dai kin ce ke mayya bace, ba za ki rabu da Nasir ba? Wallahi yau sai na kashe ki. Tuni numfashina ya fara ɗaukewa. Ina jiyo ƙamshin lahira. Muryar ƴaƴana kawai nake ji suna ihun kuka. Salati kawai nake a raina. Muryar Nasir na ji da ƙarfi ya gwaɗa salati. Take na ji Safiya ta daina kawo min ƙafa. Sosai jikinsa ke rawa da ya ga yanda Umma ta shaƙe min wuya tana son kashe ni. Kuma shigowarsa bai sa ta cika ni ba, illa ma ƙara shaƙe ni da ta yi. Wani irin fincika ya yi wa Umma kafin na dawo daidai, sai ƙarar mari na ji tau. Duk da ba a hayyacina nake ba, sai da na saka ihu da na ga Nasir ne ya mari Umma. Shi kuwa Nasir ya bi hannunsa da ya mari Umma da kallo, jikinsa na wani irin rawa. Da alama bai san sanda ya yi marin ba. Da alama ba da niyya ya so marin Umma ba, amma sabida rufewar da idanunsa yayi ya mare ta. Safiya kuwa da hannu biyu ta rufe bakinta cikin mamakin abin da Nasir ya yi. Umma kuwa ta dafa kumatunta tana kallon Nasir cikin wani irin rawar jiki. Ni kuwa kuka na fashe da shi ina salati. Ba zan taɓa manta ranar nan ba. Na ga tashin hankali da ko maƙiyina bana fatan ya ganin ranar da na gani. Wani sabon shafin ƙaddarar tashin hankali ya buɗe mana, wanda da na sani da ko kukan jini Nasir ke yi ba zan dawo gidansa ba. Cikin wani irin murya Umma ta nuna kanta tana Nasiru, ni ka mara? Ni mahaifiyarka ka mara akan matarka? Nasir, ni na haife ka fa. Nasir, bayan ƙaryar da ka min akan Na'ima ta gudu, bayan munafurta ta da kayi akan Na'ima ta gudu baka ganta ba, shine wannan duk bai ishe ka ba, sai ka ɗaga hannu ka mare ni. Ni mahaifiyarka da na ɗau cikinka tsawon wata 9, ka mara akan wacce zaka iya canza ta sau 1000, ni baka isa ka canza ni ba. Nasir durƙusawa yayi akan gwiwarsa, jikinsa na wani irin rawa. Har ga Allah bai san ya aka yi ya mari Umma ba. Ba da niyya ya mare ta ba. Ta yaya ma zai mari mahaifiyarsa? Umma, ba da niyya na mare ki ba. Umma, idona ne ya rufe da na ga zaki kashe Na'ima. Umma, ya zan yi? Kin hargitsa min rayuwa, kin hana ni zaman sakat. Umma, na miki biyayyar, na miki biyayyar, na rasa ya zan miki. Umma, ta yaya zaki zo gidana ki nemi kashe Na'ima? Umma, kisan kai fa kike so ki yi. Baki ga cikin da ke jikin Na'ima ba? Mai Na'ima ta miki haka a rayuwa? Mai na miki haka a rayuwa? Umma, ko dan rabon da ke tsakaninmu, ai ya kamata ki ƙyale mu. Umma, kin ga fa Na'ima wani cikin ne a jikinta. Da ba matata bace, wallahi ba za ta haifi wannan yaran ba. Umma.
Ya kike so na yi? Ki yi haƙuri Umma. Ina son matata, ba zan iya rabuwa da ita ba. Ki yafe min marin da na miki. Umma, ki taimaka min. Nasir, zan yafe maka marin da ka min idan dai ka saki Na'ima. Wallahi a yau sai ka zaɓa ko ni ko Na'ima. Idan dai ni na tsugunna na haife ka, sai ka sake ta. Idan dai ni na raini cikinka har tsawon wata 9, wallahi sai ka saki Na'ima. Bana son Na'ima, bana ƙaunar ta. Akan ta ka mare ni Nasir, sabida ita zaka iya kashe ni. Nasir, ba zan taɓa son Na'ima. Ina umurtar ka da ka sake ta yanzun nan Nasir. Umma, ba zan iya sakin Na'ima ba, ki yi haƙuri. Idan na sake ta ma, wa zai riƙe min yarana? Ka bani su, zan riƙe su. Ni dai kawai ka sake ta. Umma, Na'ima bata da kowa. Gurin wa kike so ta tafi idan na sake ta? Ta shiga duniya Nasir, babu abin da ya shafe ni. Ka sake ta nace Nasir. Umma, ki yi haƙuri, ba zan iya sakin Na'ima ba. Dan ubanka tare kuka zo duniya da ba za ka iya sakin ta ba? Nasir, wallahi tallahi na baka zaɓi na ƙarshe. Ka saki Na'ima ko na sallama maka ita. Kuma sallamawar na har abada. Dan na rantse da Allah sai na tsine maka. Nasir, idan akan Na'ima ka mare ni, ka ƙi bin umarni na, to baka da amfani. Wallahi tsine ma zan yi. Ka sake ta nace. Nasir kuka kawai yake, jikinsa na wani irin rawa. Ni kuwa miƙewa na yi, na je gaban Nasir. Ina dan Allah ka sake ni Nasir, ka bi umarninta. Dan Allah Nasir, kar ka bari ta tsine maka. Dan Allah ka sake ni. Ni ma nace ina jijjiga Nasir ina kuka. Ina umartar ka Nasir, ka sake ta yanzun nan. Idan ba haka ba, wallahi zan sallama ka ta zama uwarka, kuma zan baka mamaki wallahi. Tsine maka zan yi, tsinuwar da ba za ka yarda zan iya maka shi ba. Idan dai har za ka iya mari na akan Na'ima, ni ma babu abin da zai hana ni tsine maka. Ka sake ta nace Nasir. Umma ta ce a tsawace cikin mugun ɓacin rai da ban taɓa ganin ta a cikin shi ba. Ni kuwa jijjiga Nasir kawai nake yi akan ya sake ni. Shi kuwa ya dafa kai da hannu biyu yana ki yi haƙuri Umma, ba zan iya sakin ta ba. Ki yafe min dan Allah. Umma, zan miki duk abin da kike so. Auren da kike so na yi wallahi zan yi. Dan Allah kar ki tilasta min na saki Na'ima. Haka ka ce ko? Ba za ka iya sakin Na'ima ba. Akan Na'ima ka ɗaga hannu ka mare ni Nasir. Akan Na'ima ka ƙi bin umarni na. To yanda ka ƙi bin umarni na, ni ma sai na tsine maka. Da sauri Umma ta yi wurgi da zanin jikinta har da siket, kafin ka ce me har pant ɗinta ta cire. Cikin sauri gaban Nasir ta tsaya a haka. Ni kuwa tashin hankali ya sa jikina ya hau rawa ina salati. Nasir kuwa har lokacin kansa na ƙasa. Cikin wani irin murya Umma ta fara magana tana kaiwa gabanta duka. Nasir, idan ni na tsugunna na haife ka, sai ka tagayyara. Nasir, sai ka ga tashin hankali da iftila'in rayuwa. Ban san ya aka yi na tsinci kaina a gaban Umma na rufe mata baki da ƙarfi cikin ihu. Ina dan Allah Umma, kar ki tsine masa. Wallahi zan tafi Umma, wallahi tallahi zan bar rayuwarsa har abada. Dan Allah kar ki masa baki. Nasir, baka da hankali ne? Kana jin kalmomin da ke fitowa daga bakin Umma fa. Ka san bakin uwa kuma? Dan Allah ka sake ni Nasir. Nace da ƙarfi. Umma kuwa ta ture ni. Ta fara dukan gabanta tana ci gaba da magana. Nasir, idan dai ni na haife ka, sai ka yi bara. Abinda zaka saka a cikinka sai ya gagare ka. In dai ta nan ka fito. Ta ƙara kaiwa gabanta duka. Nasir, kuɗi sai sun maka wahalar samu. Sai dai ka gani a hannun mutane. Salati kawai Nasir ke yi. Ni kuwa na rinƙa ihu ina roƙon Umma ta daina tsine masa. Wallahi zan kwashe kayana. Wani irin finciko kafaɗata ta yi, ta ɗaga ni sama. Don riƙe mata ƙafa na yi, cikin wani irin murya ta ce, roƙon me kike min? Ba dai abin da kike so kenan ba? Ba dai burin ki ya zauna da ke ba? To ga ki gashi, tunda ya zaɓe ki a kaina, zai gane tasirin bakin uwa. Ki zauna ki ci gaba da cin arziki Na'ima. Ki ci gaba, ki cika masa gida da 'ya'ya, ki maye masa gurbi na. Na bar ku har abada. Daga haka Umma ta wancalar da ni, ta ɗauko zaninta ta ɗaura. Ko kallon mu bata ƙara yi ba ta ficewarta. Safiya ta bi bayanta jikinta a sanyaye. Miƙewa na ƙara yi da sauri na bi bayan Umma a guje. Sauri take ta zubawa tana surutai. Safiya kuwa har da ɗan gudunta don ta taddo ta. Ban ji nauyin cikin jikina ba, haka na saka gudu na taddo ta na zube a ƙasa.
Tare da riƙe mata ƙafa ina, "Umma, dan girman Allah ki janye bakin da kika yi wa Nasir. Kar tsanar da kika min ya rufe miki ido ki yi masa baki. Umma, ni ce ba kya so tare da shi. Wallahi zan ɗebo kayana yanzu a gaban ki na tafi tasha. Ki yi wa girman Allah ki janye kalamanki, ki saka masa albarka. Umma, ki yafe masa dan girman Allah, wallahi zan bar rayuwarsa." Kuka nake sosai ina ƙara ƙanƙame ƙafar Umma da ke min wani irin kallo da na san da a ce da hali ƙwafa ɗaya za ta min ta raba ni da numfashina. Sabida tsabar ƙiyayya har lokacin jikinta wani irin rawa yake. Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin ta a cikin wannan halin ba. Damƙar kafaɗata da aka yi da ƙarfi na ɗaga kaina. Safiya ce da ita ma idonta ya kaɗa yayi wani irin ja, ta fara magana cikin ɓacin rai. "Magiyar uban me kike yi, Na'ima? Ai murna ya kamata ki yi, kin yi nasara wajen raba uwa da ɗanta. Ba abin da ba a yi da ke ba saboda ku rabu, kika maƙale kika nace sabida tsabar maita. To gashi dai kin jawo wa Yaya Nasir tsinuwa a gurin Umma. Akan ki Yaya Nasir ya wanka wa Umma mari. Na tsane ki, Na'ima. Na bala'in tsanar ki, shegiya tsinanniya." Daga haka ta wancalar da ni ta kalli Umma tana, "Umma, kalamanki sun yi tsauri akan Yaya Nasir. Ki janye sabida mu ma sai ya shafe mu. Kar ki manta Yaya Nasir shine cin mu, shine shan mu. Komai namu shine. Yaya Tijjani ma arzikinsa yake ci. Ta yaya sabida wata jakar Na'ima zaki zuciya ki masa baki haka, Umma?" Wani irin kallo Umma ta yi wa Safiya, cikin wani irin murya ta ce, "Na gwammace na yi yawo tsirara, na yi bara, na ci na sha, da na janyo kalamai na. Ba dai kuɗi Nasir ke taƙama da shi ba? Ba dai dan kuɗi Na'ima ta maƙale masa ta ƙi rabuwa da shi ba? Har ni yau ɗan da na haifa ya ɗaga hannuwansa ya mare ni. Ya ƙi bin umarni na kuma. Wallahi Nasir bai ga komai ba. Ke kuma," Umma ta ce tana nuno ni da hannu. "Ba dai ke Nasir ya zaɓa a kaina ba, za ki gani. Ba dai kina da ƴaƴa ba, za ki gani." Daga haka ta wuce ni fu, Safiya ta bi bayanta. Ni kuwa na fashe da wani irin kuka ina salati. Ina kallo suka tari abin hawa suka tafi. Kukan da nake a zaune dirshan a ƙasa yasa aka fara ɗan taruwa ana kallo na. Hakan ne yasa na miƙe da ƙyar na tafi gida ina jin jiri. A yanda na fito na bar Nasir, a haka na tadda shi. Kuka yake kawai yana, "Umma, ki yafe ni. Wallahi ba da niyya na mare ki ba. Ban san ya aka yi na ɗaga hannu na mari mahaifiyata ba. Wannan wani irin ƙaddara da mummunan rana ne. Umma, mai nai miki da zafi da zaki min irin wannan kalaman? Umma, ni fa ɗanki ne, don Allah ki yafe min." Yarana kuwa turewa kawai suka yi waje ɗaya suna kuka. Kuka. Tashin hankalin da nake ciki bai saka na bi ta kansu ba. Ba abin da ke yawo a kunne na sama da kalmomin Umma masu nauyin gaske ga Nasir. Haushin Nasir ne ya danna tausayinsa a zuciyata. Cikin kuka na fara magana ina, "Haba Nasir, idan rai ya ɓaci ai hankali ke nemo shi. Nasir, ka san girman uwa kuwa? Ta yaya zaka mari Umma? Ta yaya za ta baka umarni ka ƙi bi? Kana jin irin kalmomin da take jifan ka da su fa. Haba Nasir. Haba Nasir, ina iliminka da tunaninka suka tafi? Ta ya zaka dage sai ka zauna da ni? Yanzu idan na mutu zaka iya bi na ne? Kana da damar da zaka sake aure, baka da damar da zaka sake uwa. Nasir, ka miƙe yanzu tun lokaci bai ƙure ba, ka bi bayan Umma. Ka je ka nemi yafiyarta, ka rubuta takardar saki na a gabanta saboda ta ji daɗi. Ka min saki ɗaya ko biyu, sai mu ci gaba da addu'a. Ƙila a gaba sai mu maida aurenmu. Na'ima, Umma ta yi fushi da ni sosai. Ba za ta saurare ni ba. Zuwa na yanzu na iya sawa ta hau ta ci gaba da min kalamai marasa daɗi. Na so bin umarninta, amma bakina ya ƙi bani haɗin kai. Ji na yi bakina ya min nauyi. Na kasa buɗewa na furta miki kalmar saki. Wallahi da hankalina da tunanina, Na'ima, ba zan ɗaga hannuna na mari Umma ba. Ban san mai ya hau kaina ba. Burina kawai lokacin na hana Umma ta kashe ki. Burina kawai lokacin na tseratar da ita daga halaka. Kar ta ɗau nauyin kisan kai. A yanda na taho, so kawai nake na cece ki, ba wai na mare ta ba. Ban san me ya same ni ba, da ilimina na aikata irin wannan ɗanyen aikin. Ya Allah ka yafe min, ka sako da zuciyar mahaifiyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ma bai ɓace ba, Nasir, ka je ka bata haƙuri. Burinta kawai ka sake ni, ka kai mata takarda saki na, ni na san za ta yafe maka. Ba zan iya haɗa ido da Umma ba tunda na mata ba daidai ba. Na kasa haɗa ido da ita, Na'ima. Ki ƙyale ni na ji da ciwon da nake ji a ƙirjina. Da asuba zan je zuwa masallacin.
Na san ƙila ta sauko, kuma zan bi umarninta tunda haka take so. A ranar daga ni har Nasir ba mu rintsa ba. Sosai na ga tashin hankali a tare da Nasir. Duk jarumtarsa, ranar haka ya zama kamar mace. Haka na yi ta bashi baki. Haka na yi ta bashi maganin zazzaɓi da ke ta rufe shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.